Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaicin labaran duniya. Bari mu fara ƙasar Venezuela, inda tarzoma ke ci gaba da ƙaruwa bayan da wani jirgi mai saukar angulu ya kai wa kotun ƙoli da wani ofishin gwamnatin ƙasar hari, abinda shugaba Maduro ya kwatanta a matsayin harin ta'addanci. Sai kuma can ƙasar Birtaniya, masu shiga da ƙara suka tuhumi wasu mutane shidda da laifin haddasa yamutsen filin wasan Hillsborough a shekarar 1989. A ƙasar Zimbabwe kuma, kotu ta sake Evan Mawarire, wani shahararren limamin coci kuma mai adawa da gwamnatin ƙasar. A can ƙasar Portugal kuma, mazauna wani yankin sun koma gidajensu domin fara gine-gine bayan da wata mahaukaciyar wutar daji ta kashe mutane 64. Da ƙarshe kuma, a can ƙasar Cambodia, wasu masu bincike akan lamuran dabbobin daji sun gano wasu ƙwayen wasu kadoji waɗanda ba sa da yawa a duniya. Labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.